الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, wannan rana mai albarka, domin ci gaba da karatun littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da ila Allah wahada, littafin da ke karantar da mu fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da darajojin manzan Allah da na iyalansa da na iyayensa da sahabbansa, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi a cikin dukkanin halitta, tun da kan annabawa, mala'iku da dukkanin kowane irin jinsi, da yadda halittu suke samun alkhairan annabi, musamman mu al'ummansa, wanda al-Imam al-Busiri yake cewa: lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Allah kuma yana gaya mana cikin Alkur'ani: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dukkanin wani alkhairi da al'umman annabi muka samu, mun same shi ne albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin abin da muka samu albarkan annabi shine Allah ya yi alkawari matukan manzon Allah yana tare da mu, Allah ba zai mana azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji ce na yi alkawari matukan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku, ba zan muku azaba ba, ba za a yi muku girgizan ƙasa ba, kamar yadda wasu al'ummatai suna tare da annabawansu, amma annabawan za su fita su bar su a kifa garin, kamar irin mutanen Annabi Lutu da irin mutanen Annabi Salih. Wasu al'ummatan suna tare da annabawansu, annabawansu za a tsirar da su, su kuma a kifa su, kamar irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Wasu al'ummatan suna tare da annabawansu, amma Allah subhanahu wataala zai tsine musu, kamar irin mutanen Banu Isra'il da makamantansu. Amma mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna tare da annabinmu. Allah ya ce ya yi alkawari matukan manzon Allah yana cikinmu, abinda zai fifita a tattare da mu shine rahma, shine tausasawa, shine rahmaniya, shine jin kai. Wani hadisin kudusi, manzo Allah sallallahu yana faɗin cewa sammai suna cewa, wata rana sararin samaniya take cewa lokacin da duk zunubin da aka yi a doron ƙasa, duk halittan Allah suna damuwa da zunuban da ake masa, musamman sandararru, jamadat da makamantansu, duba da girmansu da ƙarfinsu da faɗinsu, amma su ba sa saba ma Allah. Amma ɗan adam ɗan mitsitsi da shaiɗanin aljanu su ne wanda suke saba ma Allah, bayan su ba su da wani kudura ko wani hajami mai girma a cikin halittan Ubangiji Madaukakin Sarki. Sammai suna cewa: ya rabbi da'ani akhsifu ala ibn adam fa innahu qad da'ima khairaka wa mana'a shukrak. Kasai suna cewa: ya rabbi, qalat as-sama'u ya rabbi da'ani akhsifu ala ibn adam fa innahu qad da'ima khairaka wa mana'a shukrak. Wa qalat al-ardu ya rabbi da'ani abtali ibn adam fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana'a shukrak. Wa qalat al-jibalu ya rabbi da'ani atbaqu ala ibn adam fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana'a shukrak. Wata rana wato sammai suna cewa: ya Ubangiji, ka bar ni mana in kifo akan ɗan adam in shafe shi, saboda ɗan adam yana samun amfani da alkhairai daga gare ka, amma kuma baya gode wa ni'imar da kake masa. Ƙasa tana cewa: ya Ubangiji, ka bar ni in haɗiye ɗan adam, kar in ba shi daman ya samu horewa akan ƙasa ta yadda zai na taka ni yana jin ni'ima, bayan gashi yana amfana da kai da ni'imar da ka saka a kaina, amma kuma ya ƙi gode maka wajen yama biyayya. Duwar watsu suna girgiza suna cewa: ya Ubangiji, ka bar ni in tashi in kifa akan ɗan adam, a ɗabiku alam ne adam, domin yana amfani da ni'imomin da ka saka tattare da ni, amma kuma ya ƙi ya gode maka. Ubangiji zai ce: da'uni wa khalqi fa innakum law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Amma abinda Allah zai ce: ku sammai, ku kassai, ku duwar watsu, ku bar ni da halitta na, ko da suna sabo, da ku ne kuka halicce su da kun tausasa musu. Wannan yana nuna mana rahmaniyar Ubangiji a tattare da mu. Shi yasa ayoyi na Alqur'ani Allah yake nuna mana cewa takadu samawa yatafattarna min fawqihinna, sammai da kassai idan sun ji ana sabo sukan kusa su kyakkece, sammai sukan kuso su kyakkece saboda irin sabon da ake yi. An da aulin rahmani walada Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wannan dukkanin komai bawa ne ga Ubangiji. Amma da Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zamto rahma ga halitta. To wannan rahmaniyar ita ta sa Allah yake jin kanmu, ita sa Allah yake son mu. Amma idan mun duba wasu al'umman kamar irin mutanen annabawa daban-daban da aka ji tsawa aka musu aka halakar da su, sai hatan wahida, tsawa kawai za a halakar da su. Wasu kuma a yi kisfewa shikenan, wasu a sa musu ɗimuwa. Amma mu al'umman annabi muna yin saɓan da sauran annabawa aka yi a zamaninsu, muna kuma ninkawa. Amma Allah subhanahu wataala ya yi alkawari cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, matukan annabi kana tare da su Allah ba zai musu azaba ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, matukan annabi sallallahu alaihi wasallam al'umman ka suna istighfari Allah ba zai musu azaba ba. Wannan dukkan mun ci ne albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau abin da zamu tashi a wannan babi shine abin da ya shafi falala da daraja na iyalan annabi, tunda ya kan iyayensa Sayyidatuna Amina Sayyidina Abdullahi. Mun faɗi cewa duk wanda yake takama da musulunci to albarkan Sayyidatuna Amina yake ci. Duk wanda yake takama da manzon Allah ko takama da Alƙur'ani ko takama da hadisi to yana cin albarkacin baban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne Sayyidina Abdullahi. Wayannan guda biyu iyaye ne wanda duniya bata ga wanda suka yi albarkan haihuwa fiye da su ba. Shi yasa al-Imam al-Busiri ke cewa wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryam al-Azra'u man li Hawwa annaha hamalat Ahmada aw annaha bihi nufasa'u. Sayyidatuna Amina ita ne ta kyauta wa duniya, ta zo wa duniya da babban alkhairin da ya fi girma fiye da abin da Sayyidatuna Maryamu al-Azra ta ɗauko ta kawo wa duniya. Domin mun sani daga cikin matan da suka ba wa duniya kyauta to akwai Sayyidatuna Maryam alaihi salam, ta ba mu Annabi Isa alaihi salam, ya yi kira zuwa ga Allah kasancewansa ruhi ne daga Ubangiji kuma kalman Allah ne. Amma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Amina ta ɗauko gundarin kyautan Ubangiji shine manzon Allah, ta zo mana da shi. Shi yasa ake cewa malli Hawwa'a, ko da Sayyidatuna Hawwa'u bata samu wannan daman a ce annaha hamalat Ahmada, cikin ta ɗauki Sayyidina Rasulullahi ba, au annaha bi nufasa'u, ko kuma ta ɗauki wato biki na Sayyidina Rasulullahi ta zama ita ne ta haifi annabi. Ashe Sayyidatuna Amina alaihi salam ta ɗauki abu mafi tsarki a duniya. Duk matan da Allah ya halitta ba macen da ta ɗauko sirrin da Sayyidatuna Amina ta ɗauka, ba macen da Allah ya amince da ita ya buɗe cikin ta ya saka abu mai tsarki irin Sayyidatuna Amina. Ashe kuwa wannan tsarkin yana tattare da ita, ashe kuwa wannan tsarkin zai amfane ta, ashe kuwa wannan tsarkin ya cancanci mu girmama ta domin muna cin daga cikin taskar ɗanta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa girmama iyayen Annabi Muhammad wajibi ne, son su dole ne. Shi yasa yake cewa wa amma sharafu nasabi wa karamu baladihi wa mansha'ihi fa mimma la yahtaju ila ikamati dalilin wala bayani mushkilin wala khafiya minhu fa innahu nukhbatu bani Hashim wa afdalu sulalati Quraish wa samimuha wa ashrafu al-arabi wa a'adhuhum nafaran min qibali abihi wa ummihi. Shehu yake cewa kan fifikon nasabar manzon Allah, girman iyayensa cewa manya ne, mahaifiyarsa da mahaifinsa, da kuma girman garin da annabi ya taso cewa babban gari ne, da kuma girman kabilan da annabi ya tashi a cikin cewa babban kabila ne. Yace wannan ba a buƙatar dalili, domin babu wani iskali, wani abin da zai rikitar da zai nuna muku fifikon manzon Allah, wannan babu wani iskali a cikinsa. Ba wani abin da zai rikitar da zai nuna cewa garin annabi babba ne, babu wani abin da zai rikitar da nuna dangin manzon Allah babba ne. Wayannan abubuwa guda uku, nasabihi, baladihi, mansha'ihi, su ne nasabar manzon Allah, garin annabi da yanda manzon Allah ya tashi, danginsa kenan, kabilarsa. Wannan babu wani wanda zai yi tunani sai mai gurɓataccen tunani ne zai kawo wani abu da zai shawwaha su. Idan an ce nasabar annabi sai tuna Amina da Abdullahi, mun san hadisi irin na Suwaslat ibn al-Asqa wanda manzo Allah al-Imam Muslim ya rawaita, Allah da ya halitta ya yi ta zaɓi a halittan, ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓi annabi Ibrahim, a cikin annabi Ibrahim ya zaɓi annabi Ismail, a cikin su ya zaɓi ‘ya'yan annabi Ismail, har aka zo kan Banu Hashim, Bayan an wuce Quraishu tukun aka zo kan Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi, kafin nan kuma aka samar da gundarin wannan alkhairi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe idan mutum ya duba wannan hadisi, za a nuna cewa na fifici dukkanin al'umma iyaye na gari. Hadisin al-Imam al-Bukhari, manzo Allah ya faɗi cewa bu'itu min khair quruni bani adam qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu fihi. Bayan iyaye da Allah ya zaba mun, sai da ya zaba mini karni, zamani, zamani ma babu zamani kwantacciyar zamani, zamani sauƙaƙƙiyar zamani, zamani da ta samu nutsuwa da alkhairi, ta cika da alkhairi kamar zamanin da manzon Allah ya zo, tun da kan zamanin iyayensa har zuwa zamanin da shi ya bar duniya. Wannan yasa duk wanda ya kusanci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo kusa da annabi, to yana da wani falala. Duk ibadarka ba za ka kai sahabi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ba, domin wannan sahabi ya ga annabi Muhammadu. Ashe idan kallo ɗaya tak da mutum zai yi wa manzon Allah ya sa ya tsere wa dukkanin halitta cikin ibada, ya zamto ijma'i na ahlus sunna wal jama'a. Duk wani sahabi duk ƙarfinka ba za ka kai shi ba, duba da nassosi da tabbata daga manzon Allah. Ba kuma komai ne ba wannan sahabi ba, kallon manzon Allah ne. Shi yasa ganin manzon Allah abu ne mai girma. Sufaye suna ce masa al-fathul akbar, buɗi mafi girma. Duk wulayar da mutum ya samu da duk ibada da duk muƙami, babu abin da ya kai ido biyu da manzon Allah. Da yaro na goye wanda aka haife shi yau ya kwana ɗaya ya iya wayo da iya buɗe ido ya kalli manzon Allah ko annabi ya gan shi, to ya fi duk waliyan wannan zamanin. Wannan ya zamo cikin sahabbai, ayoyi da suka zamo suka yi rubdugu duka na falla ya same shi, wa kullum wa'adallahu al-husna. Hadisai da manzo Allah yake faɗin cewa la tasubbu ashabi, ya shige shi, ya samu wannan alkhairin. Fa innahu law anfaqa ahadukum misla uhudin dhahban ma balaga mudda ahadihim wala nisfahu ko wala nusayfa. Duka wannan alkhairin ya samu wanda ya ga annabi sau ɗaya. Shi yasa kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin makurewan dukkanin ibada. To ya zama wannan ya ishe ka gane wane ne manzon Allah. Idan kallon fuskarsa ya fi sallan shekara 100 na mutum, kallon fuskar manzon Allah sallama ya fi dukkanin ibadu. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Al-Imam al-Busiri yana cewa ina ma da manzon Allah zan samu baiwar ya kalle ni so ɗaya, na gan shi so ɗaya, wanda fuskan sannan duk wanda ya kalle ta zala an kulli man ra'ahu shaqa'u, ba shi babu tsiya har tashin alkiyama. Hadisin manzo Allah yana faɗin cewa alwailu summa alwailu summa alwailu liman hurrima an-nadhru ila wajhi. Manzo Allah ya ce azaba ya tabbata, azaba ya tabbata ga duk bawan da bai samu alkhairin kallo na ba a ranar tashin alkiyama. Allah ka hore mana kallon manzo Allah sallama, ka samu dace da wannan alfathul akbar, shine mukami mafi girma a wajen sufaye. Duk ibada mutum babu kamar mutum ya ga manzo Allah. Hasali idan mutum zai bar duniya, fatan mu shine mu mutu muna kallon annabi Muhammadu. Lokacin da mutum ke ganin annabi a ke lokacin da zai bar duniya, to ba zai ji zafi mutuwa ba, domin fuskar ma'aiki da kyan manzon Allah zai ɗauke masa dukkanin ukuba. Wannan shine sirrin da yasa sahabbai zaka ga sun yarda duk abin da ke gaban su, sun tunkari takwabi ko su tunkari mashi, sai da sirrin wannan kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To idan muka duba nasabar annabi, babu wata nasaba wadda ta kai nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shi annabi kansa yake faɗi, kuma Allah yana gaya mana cewa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Idan kuma muka ce za a yi maganan gari ne, duk duniya babu garin da ya kai garin Madina. Garin Madina gari ne wacce take cike da haske. Garin Madina gari ne wacce ta ƙunshi haske. Garin Madina dukkanin alkhairi yana cikin garin Madina. Allah ka kai mu Madina, Allah ka tashe mu cikin jama'ar Madina. Ya ishi Madina falala. Anas ibn Malik ya rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wata kadiya ta faru tsakanin mutan garin Madina da mutan Makka, a lokacin da manzon Allah ya yi rabon dukiya, wasu suka zo suna gunaguni suna cewa ya Rasulullahi, ka raba alkhairi wa mutanen Makka, mu ka bar mu. Shugabansu sai ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, ga abin da mutane na suna faɗi, an yi yaki an samu ganima, sannan kuma gashi an zo an raba dukkanin ganiman, An bar mutan Madina, an ba mutan Makka. Manzo Allah ya ce masa, to kai kuma Sa'adu, yaya kake ji a ranka? Ya ce, ya Rasulullahi, ni ma ina jin abin da mutane suke ji na cewa an fifita mutan Makka da dukiya, mu an ban mu. Manzo Allah ya ce, to ka tara mun su, zan zo zan tattauna da ku. Annabi ya taso ya samu mutan Madina, ya musu wasu kalmomi, ya ce, ya ku mutan Madina, ashe ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku albarkaci na, in ji manzon Allah. Ashe ban same ku a watsa ba, Allah ya haɗa kanku da albarkaci na da ni. Ashe ban same ku matalauta ba, Allah ya ba ku arziki da ni. Ashe ban same ku ba. Manzo Allah yana faɗa duka suka fara kuka, kowa yana kuka, sun ji kunya, suka sun kuyar da kai. Manzo Allah sai ce, ajibo ni mutan Madina, ni ma ku amsa mun, ku ban amsa. Sai ko a cikin su sai shiru. Manzo Allah ya ce, ku ce mun, ai ka baro garinka, ƴan uwanka sun ƙi ka, sun kore ka daga garinka, mu ne muka tattaro ka muka taimake ka. Ku ce mini ka zo garin nan baka da kowa, mun tara ma dukiyarmu mun baka. Ka zo wajen mu kana neman taimako, mun taimake ka. Sai suka fara kuka suna, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, suna jin wane mu mu gaya maka wannan ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce, to yanzu bai ishe ku ba, mutan garin Makka da suka zo na tara musu dukiya, ko kuma ku tafi da Annabi Muhammadu? Wannan abin sai duka hankalinsu ya dawo. Sai ce, amma idan ba ku zaɓe ni ba, to za a dawo muku da dukiyan da aka ba su, ni kuma sai na be su. Suka ce, a ya Rasulullahi, mun zaɓe ka ya Rasulullahi, mun zaɓe ka ya Rasulullahi. Manzo Allah yake cewa, to mutan Madina, alkhairi alkhairin ku ne. Allah ka sashe ni cikin mutan Lansarawa, ka tashe ni cikin jama'ar Lansarawa. Manzo Allah ya musu addu'o'i a wannan lokacin. Shi yasa lokacin da manzo Allah bar duniya, Anas ibn Malik yana faɗin a hadisi ya ce, lamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata adaa minha kullu shay, walamma tuwaffiya ko walamma mata azlama minha kullu shay. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, muna gani ko muka ga garin ya ƙara haske, amma daga ran da manzon Allah ya wafati, shekaru 10 sa a Madina, sai garin ta yi duhu dulum, ma'ana duhun da har yau duk hasken da kake gani a Madina ɗin nan bai kai hasken da annabi lokacin manzo Allah yana raye ba, domin wannan haske ne na kun fayakun. Akwai ruwayan da ake cewa sai da tuna Halimatu Sa'diya tana cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, laisa indana misbahun illa wajhu, ba mu da wani fitila da muke haska ɗakin mu da shi sai fuskar manzon Allah tun na jariri. To ina ga lokacin da kuma shugaba ya cika cikin mukamin annabta, lokacin da ya shiga cikin mukami na khalifancinsa daga Ubangiji, aiki ya istiwa'i, annabta ta miƙe, kuma nan a cikin wannan falala. To wannan haske ya sa cewa garin manzon Allah ke garinsa Madina, babu garin garin Madina. An samu manyan Allah irin su Malik ibn Anas, irin su Shehu Ibrahim Nyass, da irin manya-manyan su taka Madina takalmi, ba don koyi domin wa girmama wanda yake kwanta a cikin Madina ala sakin Abdul Salatu taslim. Haka nan garin da aka haifi Annabi Muhammad, garin Makka. Makka ita ce mafi girman gari bayan garin Madina, wanda Allah subhanahu wata'ala ya shirya ya nuna wani alkhairi wa al'umma wanda zai buwayi duniya. Yana daga cikin hikima, daga cikin manyan malamai yake faɗin cewa garin Makka in ka je ka kula zaka ga gari ne wanda kusanta gaba ɗaya kwazazzabo ne, duwatsu ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam yana faɗin cewa rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan nasi. Makka ita ce mafi girman gari bayan garin Madina, wanda Allah subhanahu wata'ala ya shirya ya nuna wani alkhairi wa al'umma wanda zai buwayi duniya. Yana daga cikin hikima, ɗaya daga cikin manyan malamai yake faɗin cewa garin Makka idan ka je ka kula za ka ga gari ne wanda kusanta gaba ɗaya kwazazzabo ne, duwatsu ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam yana faɗin cewa rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan nasi tahwi ilaihim. Yace wannan garin kwazazzabo ne, ba waje ba ne ya fa'a wanda zaka ga wato ciyawa sun tashi ganye yayi lip-lip, a'a. Amma kuma wani ikon Allah, duk abin da a duniya ake ci na daɗi to a garin Makka shine makura.
Idan har dabbobi ne nasu shine high test, idan har shinkafa ne nasu shine high test, ba su noma ko da ɗani, amma kuma su ne suka fi kowa samun alkhairin abin. Ba su noma komai, su suka fi samun komai, duk abin nasu shine mafi girma. Kai idan Allah ya nuna maka albarkan garin, abin da kowa ya wadatu da shi shine ruwa, kowa ya wadatu da shi, wanda duk duniya ba yanda ake supplying ɗin ruwa a shigo da shi wata ƙasa irin yanda ake supplying ɗin ruwan Zamzam. Babu wata ƙasa a duniya da ba a neman ruwa daga garin Makka a kai. Abin da ake fi ganin shi cewa ba komai ba ne, sai Allah ya fifita garin da shi, wanda ton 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 da ake ɗeba a ruwan Zamzam har tun daga ran da aka fara har zuwa ranar tashin kiyama, matuƙar akwai al'umma to wannan ruwan ba zai kare ba. Garin Makka gari ne da aka haifi Annabi Muhammadu. Garin Makka nan ne ɗakin Ka'aba yake. Garin Makka nan ne garin da wato Allah ya halicci annabawa duka sun ziyarci garin Makka. Garin Makka gari ne wanda Allah ya yabe shi a cikin Alkur'ani. Allah ya yi rantsuwa da wannan garin. Allah yana cewa la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad wa walidin wa ma walad. Allah ya yi rantsuwa da garin ba don komai ba sai albarkacin wanda aka haifa a garin, Annabi Muhammadu. Ya kai ga girman manzan Allah da za mu gane lokacin da manzan Allah ya hijira ya kuma garin Madina, shugaba ya yi fushi da abin da mutanen Makka suka masa, take Allah ya sa aka juya alƙibla. Ya zamto Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yayi sati 17 ko wata 17 a wani ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi yana kallon Baitul Qudus. Allah ma ya juya alƙiblar ma an daina kallon garin Makka. Wanda wannan ba dan komai ba ne sai dan an nuna wani isa da wani sako na manzon Allah sallama, ya nuna cewa Makka ba su da wani ɗaukaka ko wani arziki fiye da Annabi Muhammadu. Haka aka daina kallon ɗakin Ka'aba ana sallah, aka koma kallon Baitul Qudus. Amma manzon Allah ne a ransa sai ji yana son ya juya kalli ɗakin Ka'aba. Sai Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawallu wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah take ce ya Rasulullahi, na ga kana sallah amma zuciyanka yana juyawa da idanka, kana son ka kalli ɗakin Ka'aba, to yau mun juyar maka yinda kake so. Ashe kallon alƙiblan mu annabi ne ya kalla, Allah ya amsa mana. Shi yasa sai tuna Aisha take cewa ma ra'aitu rabbaka illa annahu yusari'u fi hawaka. Annabi ban gani ba alakarka da Allah, idan zan kamanta kawai zan ce Allah yana jiran menene kake so na hawa. Abinda in an ce hawa shine abinda mutum yake so wa ransa, to yanda kake so wa ranka haka Allah yake maka. Wanda abin yafi nan, abin yafi nan sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi annabi hasbukallah. To ya kai ga girmama wanda Allah ya wa Makka. Duk wanda ya sallah raka'a ɗaya a garin Makka to sai ka yi raka'o'i dubanni kafin ka samu alherin wannan wanda ya raka'a ɗaya. Allah ka ba mu albarka, ka ba mu albarkar lokaci, mu je mu ziyarci ɗakin Ka'aba, mu koma cikin masallacin Ka'aba mu yi sallah, mu samu wannan alkhairi ake samu. To idan muka je ga abin da yake bayani shine, idan mun kula za mu ga babu wani gida irin gidan manzo Allah, ba wani nasaba irin nasaban manzo Allah, ba wani dangi irin dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa man sha'ihi, babu dangi irin dangin manzon Allah. Domin dangin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan mun duba danginsa za mu ga akwai Sayyiduna Amina da Sayyiduna Abdullah, wanda duk mai hankali bai bukatan a gaya mai nassi domin gane su. A dangin ne akwai Sayyiduna Fadima alaiha salam, wanda ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin. A dangin ne akwai Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, wanda su ne sayyida shababi ahlil janna. A dangin ne akwai Sayyiduna Khadija, akwai Sayyiduna Aisha, akwai Sayyiduna Hafsa, Sayyiduna Maimuna da sauran matayen manzon Allah, wanda su ake cewa ummahatul mu'minin wa azwajuhu ummahatukum. A wannan dangin akwai Sayyidina Abbasu, akwai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda ake ce tarjumanul Qur'an. Akwai kuma zakin Allah al-Imamu Ali alaihi salam, wanda wannan shine yake bi manzilati Haruna min Musa, madinatu ilmin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babu madinati ilmin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wanda a wannan dangin akwai Sayyidina Ja'far Tayyar, wanda yake shine safirul janna. A cikin wannan dangi na shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai duk abin da ka san akwai shi a cikin dangin ma'aiki, wanda dangi ne take cike da sarakane masu daraja Irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Wannan dangi ne take cike da almajirai masu alfarma, irin su manya-manyan su, irin su Sayyidina Salman al-Farisi, irin su Sayyidina Zaid ibn Sabit, irin su Sayyidina Ammar ibn Yasir. Ga sunan suna nan da daraja, wanda wannan dangi na shugaba babu wanda ya kai wannan dangin. Shi yasa ita kanta Quraishu, dangin ma'aiki, hadisi ya zo wanda al-Imam al-Qadi ya yake faɗin cewa manzo Allah yana cewa ita kanta Quraishu wata haske ne wanda ta zauna ta tsarkake Ubangiji sama da shekara 200,000, wani ruwayan shekara miliyan 2, wani ruwayan shekara miliyan 200, ta yi ta ibada, ta yi ta bautan Allah. Tukun Allah ya ɗauki wannan hasken ya jefa shi a tsatsan Annabi Adam. Da wannan hasken aka samar da kabilan manzan Allah, da wannan hasken aka samar da Imamu Ali alaihi salam, da wannan hasken manzan Allah ya kasance sallallahu alaihi wa sallama. To ala ayi halin dai, abin nufi, duk da hadisi ne akwai magana a kansa, amma yana ishara da gaskiya cewa manzan Allah sallama haske ne, kuma kabilansa suna tare da haske. Wannan hasken shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To babu bayanin dalili da ke nuna maka cewa dangin Annabi suna daraja. Fa innahu nukhbatu bani Hashim, Annabi shine tsatsa, ai dan tsantsa na ɗa wanda yake zaɓi a cikin Banu Hashim. Wa afdalu sulalati Quraishin, shine mafi kyan tsatso na Quraisha ga baki ɗaya. Wa samimuha, shine mafi girmanta, mafi darajanta. Wa ashraful arabi wa a'adhuhum, shine mafi girman Larabawa, mafi darajarsu, hasali ma shine darajarsu. Wa a'adhuhum nafaran min qibali abihi wa ummihi wa min ahli Makkata, akramu biladillahi ala Allah wa ala ibadihi. Ya zo da gari mafi girma, shine garin Makka, ya kuma zo da kabila mafi daraja. Ruwayan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yana kara bayyana mana. Abdullahi ibn Abbas an karɓo da gare shi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala qasama al-khalqa qismaini faj'alani min khairihim qisman, fadhalika qawluhu wa ashabul yamin wa ashabul shimal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji ya kasa halittansa kashi biyu. Da ya kasa halittansa kashi biyu, bayan ya halicce su, sai ya sanya na cikin mafi alkhairin wannan halittan. Wannan mafi alkhairin shine faɗin.